Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkamu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, a ƙarshe dai Allah ya kawo mu lokacin da za mu bayar da wannan kyaututtuka na gasa da aka gudanar na fitattun ƙarshen shekara bayan dogon jinkiri da aka samu. Wanda hakan ya samo asali ne kasantuwa wannan karo ne na farko, dole za mu samu 'yan ƙalubale wanda in Allah ya yarda za mu ɗauki matakai na gyara a na gaba da za mu yi insha Allah. Sannan kuma da akwai 'yan kurakurai da aka samu wajen tantance waɗanda suka yi nasara. Ba ga marubutan ba, a'a, a cikin ku 'yan tsakar gida waɗanda suka yi participating a ɓangaren comment. Waɗanda suka yi saurin yin comment dai mun riga mun fitar da su ba tare da wata wahala ba. Ma'ana mun riga mun lissafa so nawa mutum ya samu adadin zuwa na farko. Sannan kuma mun riga mun yi ranking waye ya fi kowa zuwa daga na ɗaya har zuwa na biyar. Wanda zan karanta muku sunayen insha Allah za ku ji. To bayan wanda suka fi kowa saurin yin comment, mun yi magana comment mai ma'ana. Wanda kuma a nan gurin mun yi wani kuskure wanda muna neman afuwa ku 'yan tsakar gida. Mun san kun yi ƙoƙari, an yi rubuce-rubuce, an baje basira, an kuma yi abin da ya kamata wajen ba da comment ɗin masu ma'ana kamar yadda muka buƙata. To amma kuma tantancewar ta ba mu wahala. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen gano waye comment ɗinsa ya fi ma'ana. Wanda ko ku aka ba wannan aikin aka ce ku zaɓo comment guda biyar da ya fi ma'ana a cikin comment ɗin da aka yi a wannan gasa, ba ƙaramin aiki ba ne. Domin aƙalla ba a ƙasar ba an yi comment kaɗan a wannan gasa, a yi comment sama da 50,000. Saboda mun wallafa labarai episode episode ya kai kusan 300 da wani abu ko zuwa 400 da wani abu. Aƙalla ba a ƙasar ba mu bashi ma a 400. To 400 akan kowane labari ana samun comment 200 zuwa 300. Idan ka lissafa wannan lissafin, magana ake ta wajen 50,000 zuwa 60. Bin su da ɗaiɗai da ɗaiɗai har sai an samu wanda comment ɗinsa shine ya fi ma'ana. Ba ƙaramin aiki ba ne. Wanda mun gwada hakan ba ta yiwu ba. Muka yi tunanin cewa za mu ɗauki comment ɗin da shi ma aka fi yi masa like. To sai muka ga shi ma wannan ba abu ne da zai fita ba. Saboda akwai waɗanda ba ma magana suka yi ba, amma kuma za su samu like da yawa a ƙasan comment ɗinsu. Kuma kuma wannan ɗin sai kun bi da ɗaiɗai da ɗaiɗai sannan za ku tantance. Saɓanin wancan da dama duk wanda ya zo na farko ina screenshot, ina ajiye screenshot ɗin. Kawai zuwa ne na irga na ga kowanne nawa ya samu. To don haka ina mai baku haƙuri a ɓangaren gasar comment mai ma'ana. Ba kuma wai mun cancel ba ne, a'a, mun canja alƙibla abin ne wanda ba mu da yadda za mu yi sai dai mu yi haka. A taƙaice dai, gasar wanda ya fi kowa yin comment mai ma'ana mun canja ta, za mu ba da wannan kyautar ga waɗanda suka fi kowa daɗewa a tashar tsakar gida suna yin comment ba dare ba rana. Ma'ana, waɗanda tun buɗe tashar Limamin Tsakar Gida suka fi kowa yin comment. Domin ku YouTube tana ware sunan waɗanda suka fi kowa yin comment a cikin tasharka. Su da kansu za su ware, kuma ko da yaushe yana nan a cikin ɓangaren community ɗinka. Ga waɗanda suke da YouTube channel kuma suna amfani da YT Studio, to sun san ɓangaren community akwai wurin da suke badawa na top fans, wanda a nan ne za ka ga waɗanda suka fi kowa yin comment a wannan satin, sannan kuma da wanda suka fi kowa yin comment tun da aka buɗe wannan tashar. Saboda haka a nan ne muka je muka kwafo waɗanda za su karɓi wannan kyauta. Tunda mun riga mun ware dama, mutum biyar za su karɓi saurin yin comment, sannan mutum biyar su karɓi comment mafi ma'ana. Da fara bari mu fara da wanda suka fi saurin yin comment. Inda wacce ta zo na farko a wannan gasa ita ce Sa'iha baiwar Allah. Lalle baiwar Allah, Allah ya tsaya mata a cikin lamari. Domin ko ita ba gasa ta yi ba, fintin kautai, domin ko makin da ta samu ya kusan linka na wacce take biye da ita. Ma'ana Sa'iha baiwar Allah ta zo na ɗaya a cikin gasar saurin yin comment har sau 137. Don haka ita ce ta zo na ɗaya. Sai mai bi mata Najlat BK. Sista Najlat kenan, wacce ita ma tsohuwar 'yar tsakar gida ce, wacce tun tsakar gida tana farko-farkon fara kawo labaran novel sama da shekara 7. Kuma akwai sanayya tsakaninmu da ita a matsayina na mai kawo labari, ita kuma a matsayinta ne mai sauraro. Wanda har gaisawa muna yi muna zumunci, amma kuma Allah bai sa mun taɓa haɗuwa ba har Allah ya sa ta yi aure. To ashe har yanzu tana nan tare da tsakar gida. Ko da aka fara wannan gasa sai ta tabbatar da cewa ita fa 'yar tsakar gidan ce, inda ta dage har sai da ta zo na biyu a wannan gasa, inda ta zo na ɗaya har sau 72. Sai wacce ta zo na uku ita ce Ayat, wacce da fara mun yi zaton ita ce za ta kasance na ɗaya. Domin kuwa a lokacin da muka fara waro waɗanda suka yi nasara muna wallafa su, ita ce take jan gora. Daga baya kuma Sa'iha ta zo ta yi mata fintinkau. Sai wacce ta zo na huɗu, Fa'iza Abdulkadir, wacce ta zo na ɗaya har sau 21. Mai bi mata kuma wacce ta zo na biyar ita ce Khadija Muhammad, inda ta samu zuwa na ɗaya har sau 18. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka bayyana cewa duk wanda ya zo na ɗaya yana da kyautar kuɗi har naira 100,000. Wanda daga bisani ganin waɗanda suka shiga cikin wannan gasa suna da yawa, muka ce to kuma za mu ba da kyautar nan ne har ga mutum biyar, wanda muka ƙara yawan abin. Amma ba mu bayyana me za mu ba wa na biyu da na uku da na huɗu zuwa na biyar ba. To a nan na mai sanar da ku cewa insha Allah in na ɗaya ya karɓi 100,000, na biyu zai karɓi 50,000.
Sannan na uku zai karɓi 30,000. Da na huɗu da na biyar kuma za su karɓi 20,000 20,000 insha Allah. Wanda ga wanda yake kusa za mu aika masa da saƙonsa haɗe da kyaututtukan da muka ƙara a ciki, wanda sukan haɗa da jaka da riga da hula da memo da biro da key holder da sauransu. Da fatan Allah ya bar ƙauna ya ƙara baku ƙarfin gwiwa kasancewa da tashar Tsakar Gida. Daga ɓangaren can kuma da muka canja daga comment mai ma'ana zuwa waɗanda suka fi daɗewa suna comment a Tsakar Gida. Wacce ta zo na ɗaya, wacce ta fi kowa yin comment a Tsakar Gida, ita ce Khadija Husaini. Wacce Allah da ikonsa, Khadija Husaini ta kasance cikin masu saurin yin comment, amma Allah bai bata nasara ba. Wanda Allah bai sa ta kasance a cikin mutum biyar ɗin da suka fi kowa saurin yin comment ba. Sai Allah ya ci da ita ta wannan ɓangaren, domin ta fi kowa yin comment a Tsakar Gida kamar yadda alƙalama suka nuna daga YouTube. YouTube ta nuna mana cewa Khadija Husaini ta yi comment a Tsakar Gida daga buɗe tashar zuwa yanzu har sau 3,624, wanda ni kaina wannan alƙalma sun bani mamaki, domin wannan ya tabbatar da cewa a kowace rana Khadija tana yin comment a Tsakar Gida ya fi so uku ko so huɗu. Bayan ita, mai bi mata ita ce Momi Yasmin, wanda ta yi comment sau 2,361. Sai mai bi mata, sunan account ɗin ASDF, ita kuma ta yi comment sau 2,003. Sai Lujaina Fulata, ita kuma ta yi comment sau 1,961. Sai kuma Badariya, wacce ita kuma ta yi comment sau 1,510. Wanda ga screenshot nan kuna gani na adadin yadda YouTube ta saka, duk da ba a jere suke ba, amma kuma ga su nan kuna ganin wanda suka fi kowa yawan comment ɗin. To insha Allah wayannan su ne za su samu wayannan kyaututtuka kamar yadda masu saurin yin comment suka samu. Ma'ana, na ɗaya zai samu 100,000, na biyu zai samu 50,000, na uku zai samu 30,000, na huɗu da na biyar za su samu 20,000 20,000. Sannan dukkaninsu za su samu kyaututtuka na bai ɗaya, na jaka da hula da riga da sauran abubuwa da muka saka masu tambarin Tsakar Gida. Na yi gwada wannan saƙo ne domin inda mai ƙorafi zai iya yin ƙorafi kafin ranar da za mu raba kyauta. Wanda insha Allah, kamar yadda muka bayyana, mun so za mu yi biki, amma hakan ba zai yiwu ba kasantuwar lokaci ya ƙure. Muna shirye-shiryen ƙara shiga cikin wata sabuwar gasar da za mu fara na wannan shekarar. Domin waccan shekarar muka yi wannan gasar, ya kamata a ce duk wannan abubuwan a ƙarshen shekara muka yi ko a farkon sabuwar shekarar nan. To amma kuma kana naka ne Allah yana nasa. Gashi har ta kawo mu kusan tsakiyar wannan shekarar. Kuma muna kan shirye-shiryen fara yin wata. To zancen zama sai mun shirya biki da gayyatar mutane da wasu abubuwa zai ƙara jan lokaci fiye da lokacin da muka ja, wanda ba mu zaton cewa ma lokacin zai kawo mu yanzu ba. To don haka muka yanke shawarar insha Allah za ku ga bidiyo na yadda muka gabatar da wannan kyauta ga waɗanda suka yi nasara ta hanyar nuna muku kyaututtukan da suka samu kafin mu ba masu delivery kuma su kai musu duk inda suke insha Allah. Ga wanda ya ji sunansa a wanda suka yi nasara a wannan gasa, za su iya wa tashar Tsakar Gida magana ta comment section. Ba ta ko ina ba, ta comment section ɗin wannan post ɗin da nake magana. Mutum ya magana ya ce ni ne wancan na ji sunana a cikin waɗanda suka yi nasara a wannan gasa. Wanda ni kuma zan nemi lambar da zai ba da a ƙarƙashin wannan comment ɗin. Idan na ɗauki lambar zan goge lambar saboda kar ta zama na cewa ta zama a duniya kowa zai iya samu. Idan na ɗauki lambar za mu yi magana personal, mutum mu san ta yadda za a aika masa da saƙonsa. Don haka don Allah duk wanda ya ji sunansa a cikin wanda suka yi nasara a wannan gasa, yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo, ya bayyana mana shi ne wane. Sannan mu kuma sanda muka ga wannan comment ɗin za mu ce masa ya ba mu namba wayarsa ta wannan gurin. Idan ya ba mu namba wayarsa, kaga mun tabbatar shi ne ya ba mu namba. Sai mu magana da shi ta ɓangaren WhatsApp insha Allah, kuma sai mu tattauna yadda lamarin zai kasance. A yanzu haka na wallafa wasu daga cikin hotunan irin kyaututtukan da za a iya samu a cikin wannan package da nake magana a shafinmu na TikTok da ke kan manhajar TikTok mai suna Tsakar Gida 1. Ya kamata ma in Tsakar Gida ku yi min kara ku je ku yi following ɗin shafin TikTok ɗin. Domin ba za mu dinga iya gudanar da wasu abubuwa ta shafin. Ma'ana za mu iya wallafa labarin da za mu iya karanta muku nan gaba ko ba da wata sanarwa ta musamman ta wancan ɓangare. Wanda mun ga manhajar ta TikTok ta kasance wani guri da yake saurin isar da saƙo. Na gode 'yan Tsakar Gida, Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kasancewa a tashar Tsakar Gida, sannan ni kuma ya ƙara bani ƙarfin gwiwa nishaɗantar da ku fiye da yadda nake yi a baya. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin Tsakar Gida.